A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Akwai wani abun tada hankali, abun damuwa ƙwarai da gaske wanda ya ɗaga min hankali matuƙa gaya. Yanzu nan bayan na farka daga bacci sai na shiga Facebook inda na ga abin da ya ɗaga min hankali ƙwarai. Kusan zan iya cewa gaskiya na yi nadamar buɗewa wannan Facebook ɗin a yanzu da na yi. Abin da na gani ko shine wasu 'yan bindiga daɗi ne suke sa mutane a bakin wata rijiya, hannayensu a ɗaure ta baya, kawai sai a harbi mutum da harsashi na bindiga, sai kuma a jefa shi cikin wannan rijiyar. Wani kam daga inda aka harbe shi da bindigar ma yake faɗawa cikin rijiyar, ba sai an tattaga shi an jefa shi a ciki ba. Wannan abun damuwa ne, abun tashin hankali ne. Kuma ga bayanin da na gani a ƙasar rubutun shine wata sabuwar ƙungiyar 'yan ta'adda ce ta ɓulla ita kuma a arewa ta tsakiyar Najeriya, yankin jihar Kwara precisely, kamar yadda na gani. So abin mamaki din shine me yasa koyaushe irin waɗannan abubuwan sai a arewacin Najeriya? Kuma duk yadda ake ta kwarmato ana nuna damuwa, abin kamar ma ko a jikin mahukunta, saboda watakil action ɗin da ya kamata a yi ba shi ake yi ba, ko kuma watakil nau'in yaren da suke ji ba irinsa muke yi musu ba. Ba ina nufin lokaci yayi da za a yi tarzoma ba, amma dai lokaci ya yi da mutanen nan da suke mana abubuwan nan da cin kashi za a yi haƙuri da ci gaba da zama a ƙasa ɗaya, matsayin ƙasa ɗayan nan. Tun da muke haɗe da mutanen nan, babu abin da muke fuskanta daga wurinsu sai cin zarafi da wulaƙanci da nuna ba mu isa ba. Babu wani suna na wulaƙanci da ba sa kiran mutanenmu na arewa da shi a can idan ka shiga yankin kudanci. Kuma ba su ware 'yan arewan musulmi ko waɗanda ba musulmi ba, da mu ɗin da kiristocinmu duka haka suke zuwa suke cin zarafinmu. In dai mun shiga ƙasashensu kawai mu aboki ne, su mumu ne, su wace tsiya ne suke kiran mu da shi. Wannan ya nuna idan mu muna tafiya tare da su da zuciya ɗaya a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, su ba shine a ransu ba. Su abin da yake ransu shine su daban, mu daban. Kuma wannan haɗin dama tun daga lokacin da Turawa suka haɗa mu a 1914 ɗin nan da ake magana amalgamation, su ma sun san abin da suka kitsa, shi yasa suka haɗa mu da su. Ai ba mu dace da juna ba, ba addinin mu ɗaya da su ba, ba yaren mu ɗaya da su ba, ba al'adun mu ɗaya da su, babu wani abu da muka haɗa iri ɗaya da su. In akwai wani abu da muka haɗa iri ɗaya da su, to kawai kasancewar mu 'yan adam ne, su ma 'yan adam, that's all. Bayan wannan babu wani abu sabo a ciki ko ƙari ko ragi. Inda an so mu zauna lafiya, dama bai kamata mu mutanen arewacin Najeriya a haɗa mu da su ba. Abin da ya kamata a yi shine a haɗa mu da 'yan uwanmu mutanen Nijar, domin su ne muke kallo a matsayin 'yan uwanmu. Amma madadin haka, wannan gwamnatin ta zo sai ta haɗa faɗa ma tsakanin mutanenmu na arewa da al'ummar jamhuriyar Nijar, wadda in banda Allah ya yi taimako al'ummar Nijar sun kai zuciya nesa, sun fahimci cewa wannan rikici ba da 'yan arewa suke yi ba, da shugaba Bola Ahmed Tinubu suke yi, da yanzu wanda zancen ake ba wannan ba, da yanzu an ƙarasa gurgunta 'yar alaƙar da take ci gaba da wanzuwa tsakaninmu. To abin da takaici da damuwa, irin laifin me muka yi? In so kuke a raba ƙasa, a raba ƙasa amicably mana. Waye ce dole sai ka ɗauki rayukan mutane sannan za ka cimma burinka? In da yau wani ɗan siyasa ne aka zaga, da tuni an tafi an je an nemo shi. Amma mutanen nan muna ganin yadda bandits a arewa maso yamma har TikTok live suke hawa. Bandit ya iya hawa live amma a kasa tracing ɗinsa, sai dai ɗan social media wanda ya zagi wani ko wanda ya ɓatanci ga wani shugaba, an san yadda za a bi a je a kamo shi. Wannan wace irin ƙasa muke ciki? Shugabannin nan su suka bi mu fa kusfa kusfa, lungu da saƙo, suka ce suna neman amincewar mu domin za su iya. In kun san ba za ku iya, me yasa kuka je kuka nemi amincewar mu domin mu shugabantar da ku akan mu? Wannan tsantsar zalunci ne. Kuma wallahi duk wanda yake tunanin akwai wani abu da zai iya yi a duniyar nan ya wanye lafiya, ga hanya nan, ga fili nan, ga mai doki. Ni dai na tabbatar cewa duk cikin waɗanda suke wannan abu nan da wahala a samu wanda zai shekara 100 a duniya. Amma akwai wata rana tana nan zuwa wadda kowa zai yi nadama, ba ranar da babu wanda ya isa ya ƙwace ka. In takamar ka yanzu kai gwamna ne ko shugaban ƙasa, kana da attorney general da zaka tura ya je ya kare ka a gaban hukuma, a gaban kuliya. So a wancan wurin baka da wani da zai kare ka. Allah ta'ala ne, ga ka gashi, ga mala'ikunsa da ya tanadar wanda za a yi maka aikin hisabi. In ka isa a wurin ka je ka ga ka tura wani ya tare maka. Abin akwai takaici, akwai tashin hankali. Rayuwar ɗan adam ita ce abu na farko da ake karewa a kowace dokar ƙasa. In aka ce baka da 'yancin ka rayu, to duk wani 'yanci da aka baka aikin banza sunansa. So baka da 'yancin rayuwa, me ya rage maka? Yanzu mu a arewa abin da ake ƙoƙarin a nuna mana kenan, 'yancin mu na rayuwa ma bamu da shi. So balle ka zo kana claiming wasu sauran haƙoƙinka. Kun sa mana kaza, kun gallaza mana kaza, kun tilasta mana kaza, kun takure mu a kaza.
Duk ba mu ce komai ba. Amma sai yanzu kuma ya zama rayuwar tamu ma ba za a bari mu rayu cikin aminci ba. Wace irin ƙasa ce wannan? Kana zaune a ƙasarka, a jiharka, a garinku, a unguwarku, a gidanka, amma baka da aminci. Sai yaushe kenan zaka samu aminci? Laifin me muka yi da muka deserving wannan ɗanyen hukuncin da ake mana? So ya kamata 'yan arewa mu farka. In za mu tashi, manyanmu da ƙananan mu, mai agitating for referendum, a zo a yi referendum a ƙasar nan. Kowane yanki ya bayyana matsayarsa: muna son mu ci gaba da zama a dunkule ko ba mu da buƙata? In ta tabbata duka both kudu da arewa mun yadda ba mu da buƙatar ci gaba da juna, ba dole ba ne a raba, kowa ya je harkar gabansa. In suna tunanin za mu sha wahala, mu zo mu sha. Dama mu da shugabanninmu ne ba su da kan gado, wanda in ban da rashin hankali har kullum babu tunanin gina tattalin arziki mai ƙarfi da za su iya sustaining abin nan ɗinsu, jihohinsu, ya zama jihohinsu za su iya tsayawa da kafarsu. Kullum lissafi da tunaninsu na hauka shine ya za a yi su gina kaza, ya za a yi su gina kaza, baya da a gefe guda sace-sacen da ake yi. Har abada ba za mu taɓa ganin daidai ba ta wannan hanyar. So amma tunda sun ce ita ce fiɗarar da ta fi musu ko ta fi mana, wataƙila kuma mu mun yadda tunda su muke ƙara zaɓa muna shugabantar da su akan mu, so fine, sai mu ci gaba da tafiya a haka. Amma dai almuhim, idan ƙasar nan ba za mu ci gaba da zama a haka ba, in ba mu yarda ba, kamata ya yi referendum, manyan mu da ƙananan mu, mu arewa mu tashi mu rubuta takardu mu da mukaloli mu tura. Ba mu da buƙatar abin nan, wannan kashe-kashen da ake, enough is enough. A zuwa raba ƙasar nan, kowa ya huta, su je su yi rayuwar su, mu rayuwar mu. Ba daidai muke da su ba, ba daidai suke da mu ba, ba sa jin su a matsayin yan uwanmu, mu ma sai mu daina jin su a matsayin yan uwanmu. Babu lalle, babu tilas a wannan zaman ba. In dai za a in dai dan akan rayukanmu ne ko akan wani arziki da muke da shi, in dan ta wannan ne, ku zo ku ta kwasa mana. Mu ma san da arzikin ne na ruwanmu da shi. Mu damuwar mu shine at least ku bar mu mu rayu, ku bar mu mu rayu cikin aminci a inda Allah ya ajiye mu. Ba mu damu da duk wani abu da za ku je ku yi ba, amma akalla ku bar mu mu rayu, wanda shine yanci na farko da ya kamata a mutunta sama da komai a cikin dukkanin yancin ko haƙƙin bani adama da ya kamata a kare.